Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a kanu sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake mu a daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Muna 15 da watan Ota shekara ta 2026, yayi daidai da 2 da watan Rabiu Awal shekarar 1448. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantuwa Fatu Bubakar Ada. Mun fara da ce muku dai a fadar Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu ganawa ta musamman tsakaninsa da 'yan ƙasar na Saudiya wanda suka kawo ziyarar aiki a hukumar nan da ke kulawa da gudanar da harkokin hajji da umara na ɓangaren Koho. Bayan sa dai ganawa tana da nasaba domin gaisawa da firaministan ƙasar ta Nijar kuma domin fayyace masa abin da ya kawo su a nan ƙasar ta Nijar. Minista mai kulawa da harkokin noma da kiwo yana ci gaba da kaiwa ziyara a wurare daban-daban, musamman ma a dukkan faɗin jihohin ƙasar ta Nijar. Wannan karin kuma jihar ta Difa ne ministan ya kai ziyarar aiki. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Alhaji Abubakar Bizo.
A nan muna a jami'ar jihar Difa, inda matasa 'yan Nijar suke koyon ilmummuka daban-daban akan sha'anin noma da kiwo. Kamar yadda kuke gani, muna cikin gonar masara, waɗansu matasa ne ke gudanar da wannan aiki na noman masara. A wani ɗaya ɓangare da muka je, shinkafa ce ake nomawa akan tudu a cikin gona kamar yadda ake noma hatsi. A wani ɗaya ɓangaren kuma ciyawar dabbobi da ake kira malfarfa ita ce suke nomawa a nan. Dukkanin wannan ƙoƙari yana ƙarƙashin kira na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, da ya kira matasa da kuma 'yan Nijar gabaki ɗaya da su mai da hankali ga noma domin tabbatar da cikakken 'yancin ƙasarmu a fannin cimaka. Bisa dukkan alamu wannan kira ya samu karɓuwa. Waɗannan matasa na jami'ar Difa sun nuna kyakkyawan misali.
Cikin gona ce ta dawon masara wadda mu ɗalibai jami'a Difa muke noma, muke experimentation akan abin da muka karanta a cikin azuzuwa. Nan shine muke nan muna maimaitawa. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, ga amfanin gona ya tashi. Waga duka gudunmuwa muna ba da ta ne saboda jami'ar mu tana cikin jami'a wadda take horo akan noma da kiwo. Insha Allahu nan gaba kaɗan wannan abin za mu ci gaba da shi, ba akan jami'ar Difa ba, mai a duka jihar Difa gaba ɗaya, furke mu samu mu yaƙi yunwa da fatara da za a iya nan da shekaru ma abinci za mu iya ci mu sha har mu ba wasu ƙasa, insha Allah.
Daga nan tawagar ta minista ta isa a wurin da ake noman shinkafan nan ta tudu. Shugaban jami'ar ya yi wa minista bayanin irin yadda su waɗannan ɗalibai suke koyon ilimin noman shinkafa a tudu, kuma bayan shinkafar da aka sani da ake nomawa a cikin kwari ko kuma a cikin majiya. Bayan haka ministan ya leƙa a wurin da ake noman cawar nan ta ciyar da dabbobi da ake kira malfarfa. A nan ma shugaban ita wannan jami'ar tare da mambobin wato furoje-furoje waɗanda ke dafa ma jami'ar a wajen kula da noman ita wannan ciyawar sun yi wa minista bayanin ƙa'idodin nomanta da kuma irin amfaninta wajen kwadda dabbobi. Bayan haka ne tawagar ta ministan ta wuce zuwa can a cibiyar ma'aikatar Onaha da ke nan garin Difa, inda a can waɗansu mata su kimanin 40 suka haɗa gwiwa domin gudanar da aiki na susukar shinkafa, inda suka sayi kayayyaki kamar yadda kuke gani waɗanda ake gudanar da wannan aikin da su. Kai tsaye ministan ya ba da oda ta ma'aikatu na furoje-furoje daban-daban da kuma sauran jami'ai na ofishin ministan noma da kiwo da su ba su hannu su dafa musu a cikin wannan ƙoƙari da matan suka nuna, a taimaka musu da fasahohi da kuma kayan aiki domin a bunƙasa wannan aiki na sussuka shinkafa da ma noman shinkafa a nan yankin jihar Difa. An kammala wannan ziyarce-ziyarce na shi wannan rangadi ne a can da yamma da wata raskwana ta musamman da shi ministan noma da kiwo ya buga a gaban sauran jami'ai na ofishin nasa da kuma na jiha da ke kula da sha'anin noma da kiwo. Ministan bayan ya ɗauko bayani ɗaya bayan ɗaya akan ire-iren abubuwan da ya gani a cikin wannan rangadi, kama daga Doso, Maraɗi, Zandar da kuma Difa. Ministan ya yi kira ga ofisoshi daban-daban masu kula da bunƙasa noma da kiwo da su yi ƙoƙari su dafa ma dukkanin waɗanda suke da fasahohi na ƙirƙiro abin da zai sa waɗannan ayyuka na noma da kiwo su ci gaba a Nijar. Sannan kuma ya yi kira gare su da cewa su dafa ma manoman da duk suka makara wajen gudanar da noma a bana. To ai ƙoƙari a ba su iri na wake da kuma na dawa ɗan zahi wanda za a iya noma shi kuma ya kai ya nina a cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan haka.
Ya ce waɗanda duk suka yi shibka a makare su ma a sa ido a kansu a gani abin da Allah zai yi a nan gaba. Idan sun samu abinci to falillahi alhamd, idan kuma abincin bai kai ba nan take sai a ɗauki matakin gaggawa domin agaza musu. A ƙarshe ministan ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da dukkanin waɗanda suka dafa masa aka gudanar da wannan rangadi a tsanake a cikin kwanciyar hankali da kuma nasarorin da aka samu ga baki ɗaya. Ministan ya yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damuna mai albarka kuma ya tsare ƙasar nan tamu ta Nijar tare da tabbatar mata da cikakken 'yanci da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Dangance da zagaye da take yi a cikin birnin Yamai har zuwa jihohin ƙasar ta Nijar, wannan karon Maryam Lawali ta isa ne a jihar ta Damagaram, inda ta tattauna da mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda da kuma gwamnan jihar na Damagaram. Kuma Maryam ta zagaya a cikin kasuwanni daban-daban, musamman ma na jihar ta Damagaram. Ga dai Maryam daga jihar ta Damagaram.
Birnin Damagaram Zinder, birni na farko wato a cikin jamhuriyar Nijar kahin a yi birnin Yamai. Masu kallonmu da sauraronmu na faɗin duniya gaba ɗaya, barkanmu da kasancewa a tare da ku inda muka ci tazarar kilomita 965 tun daga babban birnin Yamai zuwa a birnin farko cewa da Damagaram Zinder, inda muke a nan bakin gidan Sultan Honorable Abubakar Sanda, mai martaba sarki, da wato zai ba mu gudunmuwarsa, tsoma albarkacin bakinsa don jan hankalin 'yan ƙasa mu jiya ya kuma wannan damana ta bana take. Baya da shi za mu gangara a wajen mai girma gwamnan jihar Damagaram cewa da Zinder, shi ma nan zai ba da gudunmuwarsa domin ya ja hankalin al'umma a dangance da wannan damuna mai albarka da ta riga ta shigo a daga dangadan tare da farashin abinci gaba ɗaya. Ba tare da bata lokaci zan ce a ƙara gyara zama ku sha wannan kallo lafiya a kasuwar Damagaram tare da wannan jan hankali da zai fito da al'umma zuwa gare mu gaba ɗaya. A sha kallo lafiya.
To, auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kika yi bayani akan damana, damana ya zamanto ta zama hawa uku ne. Hawa uku shine in kuka ɗauka duk abin da ya shafi gehen kudu. Gehen kudu a nan ita ce aka fara samun damana da cikin gaugawa. Don yanzu hatsin ya hau kara ya hudda kai, hal an fara cin amfani. Akwai ɓangare guda wanda yake hatsin a yanzu ya hau kara yana fidda kai. Akwai ɓangare na ƙarshe shine wanda yanzu ne ake yin maimai, wato hawan karan zai fara. To, in aka diba dama akan samu haka. Damana ba da wuya take zuwa bai ɗaya. Amma a yanzu alhamdulillahi ko ina ta kama. Inda ba a samu aka yi shibka ba ma an yi, mutane sun yi noma sun ƙare, suna maimai wasu, wasu sun yi maimai sun ƙare. Kuma a yanzu wasu kawai sun ƙare, jire suke amfanin ya ƙare.
A wurin harkan noma lalle akwai ONAHA. ONAHA ta zo ta gyara muna eka wajen 185. Nan wajen gundumar Murya da gunduma Damagaram Takaya duka dai kuma da sauransu. Lalle shinkafa kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, da sai gidan wane da wane. Amma yanzu a Damagaram wuri da yawa za ka je a cikin gidajensu za ka tarar da shinkafa ta yi yawa, sai ma an kai ana saidawa. In ka je nan inda ake ce maka Sama, in ka je nan cikin ranga abin nan gundumar Murya, in ka je wajen su Washa da ina ne, lalle yanzu shinkafa mutane suna nomanta sosai. Har ma nan hanyar Magarya ma akwai mutane da suke noma. Kuma a nan cikin Zinder akwai wani tafki da muke ce ma Kanya, shi ma administrateur délégué na nan Zinder shi ma ya gwada. Kuma ya gwada ma mutane ana iya yi noman shinkafa. Kenan dai tubarkalla shinkafa yanzu ko ina mutane suna nan suna nomanta. Kuma albarkar damana dukan aka je cikin kasuwoyi, Lalle ana samu kuma ana gani, tunda in aka ce a yi bambanci da bara, lalle mutane suna gayi bana abinci ya yi arha. Duk inda ka tai abinci ana gwadi ya yi arha, kuma akwai shi a cikin kasuwoyi. Alhamdulillah.
Sunana Aishatu Ado, wadda aka yi sani da sunan Kudidiya. Ga mu nan a babbar kasuwa ta Damagaram ta Dole. Ina sai da shu, tumatum, attaruhu, poivron, albasa, karoti, aubergine, duka muna saida ɗanyun kaya ba. Zan kwarari shekara 20 ina wannan abu. Ɗanyun kaya yanzu farashin su ya hau, saboda daga nan sai an je Zaria, Birnin Yero, kusan Kaduna, wani daga Jos za a kawo shi. Muna fama da wahalar kuɗin mota da wasu abubuwa dai daban-daban, su suke ƙara ma kayan kuɗi. Namu na nan sai kamar da sanyi ne ke da akwai su. Yanzu da damana sai an huta cikin Najeriya ake kawo su. Akwai abubuwa da yawa da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Akwai abubuwa da yawa saboda lakwalolinmu na yaranmu ana kula da karatunsu, kamar mu wanda majajenmu ma suka mutu, sosai ana kula da mu a wannan ɓangare. A nan ne muke ta sa albarka. Ubangiji Allah ya ja zama gaba, Allah kuma ya ruwa asiri, ya kuma kare, ya ba da yanda za a yi na alheri. Mu muna godiya. Wajen ɓangaren abinci muna samun sauƙi saboda muna zuwa meri ana ɗan ragewa ana saida mu, balantana ma mu masu marayu. In mun je sosai ana ɗan ragewa, muna samun alheri a ciki. Muna godiya da Baba Tchiani, Ubangiji Allah kai zama gaba. Allah ya ƙara, Ubangiji Allah ƙara tsarewa.
Assalamu alaikum. A sunana Malam Shamsu mai sai da kabewa a nan kasuwar Dole da ke a garin Damagaram. Wannan kabewa ta Damagaram ce, ba ta wata jiha ba. Muna kawo ta daga Kunkurai, akwai ta Babban Ruwa, kuma dukkaninsu daga idan muka je kasuwanninsu, su kuma suna zuwa fadama su je su kawo wannan manoman nan idan suka noma su kawo kasuwa. Idan sun kawo kasuwa, mu kuma mu siyo mu kawo ta a kasuwa domin al'umma su siya su je gidajensu su yi amfani da ita. Abin da ya shafi biki, ɗaurin aure, suna, mutuwa, dukkaninta ana siya wannan kabewa kuma akan farashi mai rahusa. Wannan misali a wannan kabewa haka jika guda. Wannan jika 2 zuwa jika 2 da rabi. Wayannan haka za su iya kai jika 2, jika 2 da rabi. Wannan na kusa da kai za su iya kai dala 100, dala 120 ashirin. Haka muke sayarwa, ya danganta da yanda mai siya ya abin nan. Akan abin da ya shafi abinci, lalle muna godiya saboda yanda shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani ya kawo, yana sassauta ma al'umma domin 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa da walwalar arziki. Don haka muna taya shi addu'a da fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya dafa mashi, ya tallafa mashi tare da shi da masu taimaka mashi. Ba mu da yunwa, ba mu da ƙishirwa a garin Damagaram. Muna cikin godiyar Allah, don yanzu haka a cikin satin nan ma da ya gabata na rangada amarya. Insha Allah.
Sunana Suleiman Shaibu. Muna fatan wannan mulki na Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya sa ya huce haka. Ba ya tsaya haka ba, ya huce haka. Mun ga abubuwa da yawa. Mu nan Zinder, alhamdulillah. Ba mu da abin da za mu yi sai godiya ga wanga mulki na Abdurrahman Tchiani. Daga ganin mu an ga sauyi. Masha Allah, Nijar kuma yanzu kowa ya san mun saka. Mun shiga sahun ƙasashe, ana alfahari da mu a ko'ina. Muna alfahari yanzu mu je wani guri mu ce mu 'yan Nijar ne. Da da ba a san Nijar ba, da muna ga ana nuna drapeau na ƙasashe, ana nuna na Nijar, wasu ba a sani ba. Yanzu amma duk inda aka nuna drapeau, a dalilin Abdurrahman Tchiani da ya huddo mana ƙasar mu, an san mu. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Muna fatar wannan mulki a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba a koda yaushe. Allah Ubangiji ya sa a ci gaba akan wannan harkokin da ake. Abinci, alhamdulillah. Ni tun da aka aihe ban taɓa ganin sauƙin abinci irin na wannan lokaci. Taɓa ganin sauƙin abinci na mulkin Abdurrahman Tchiani tun da na yi wayo a nan Zinder aka aihe ni, a nan iyayena ma aka aihe su. Alhamdulillah, muna cikin ƙoshin lafiya, mun gode ma Allah.
Yawwa, sunana Muhammad Nura, wanda ake ce mai Inji. Muna kasuwar Dole nan ta jiha Damagaram Zinder. Wannan albasa dai tamu ce, ta nan muke noma ta nan gida Damagaram. Ba ta nesa ba ce da ake kawowa. Ta dai yanzu wani albasa nan ƙauyukan mu wani Gerari, Gada, nan murya duk muna yin ta sosai. Yawwa, muna yin ta sosai kuma muna sayar da kwanduna, muna sayar da bahuna. Dai mutum abin da yake so muna sayar mishin Allah yarda. Shi dai kwandon yanzu ga buhun nan dai muna sayar shi jika 25, 24. Shi kuma wannan kwando muna sayar jika 5, jika 6. Ga kashi na hannun jika muna yi. Allah kuma ya sa ƙara ma manomanmu da abakan garake, a ƙara musu ƙwarjini ba maimakon mu je Nijeriya mu kawo kuma ta mu je ta gida ga ta nan sosai. Ko ina ga ta nan mota ma ana sabke ta. Wallahi Allah sa albarka dai muna farin ciki da wannan mulki na Cani. Allah dai sanya alheri kuma Allah sa gaba abin ya fi haka yawa. Bana dai kun ga ba tsada abinci. Komi ga nan masara ce, gero, wake, shinkafa da ake noma ta, Allah san barka. Komi dai muke so ba maimakon mu je ƙetare mu kawo muna so a ce mu ma garin mu ake zuwa a saya. Kun ga dai abubuwan nan dai aka dage, gwamnati ta kama komi mun huta koyi masha Allah yarda.
Sunana Ma'azu Alasan, kasuwar Dole gurin 'yan hatsi. Abin da muke sayar da buhu mai kilo 100, yawwa, a nan abin da muke sayar da shi jika 19 na hatsi. Dawo gona abin da muke sayar da jika 18. Ƙaura jika 18 buhunta. Masara jika 18 buhunta. Yawwa, wake abin da muke sayar da mai santola tiya 25 buhu jika 18, haka muke sayar da shi. Kwanon hatsi abin da muke sayar da 130, 120. Yawwa, kwanon masara dala 100, kwanon dawar gona dala 100, kwanon wake 140, abin da muke saida su a nan kasuwar Dole gurin 'yan hatsi. Na kai shekara 50 a wannan gurin. Mun ci amfaninta tunda dalilin ta mun yi ɗiya, yara suna da gidaje. Yawwa, tunda shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani kama mulki nan kasuwar Dole hankalinmu a kwance. Duk inda ka ɗauko kayanka inda za ka yi aiki da shi babu wani abu da zai tada ma hankali irin na da. Dan a baya akwai lokacin da an taɓa koran mu a kasuwar a ce mu 'yan katari ne, mu san inda muka yi. Yawwa, baya mun sha tsada amfani. Bara wancan wan lokacin da Tchiani bai kama ba, abin da muke sayar da masara jika 1 dala 20 muke sayar da kwano a nan kasuwa. Jika 40 muke sayar da buhu a lokacin. Amma yanzu da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya kama, jika 18 muke sayar da ƙaura, masara, hatsi, duka abin da muke sayar da farashin ɗaya. Yawwa. To abin da muke fata, mu dai muna addu'a kullum dare da rana, kwana muke muna addu'a. Yaranmu wanda suke tsare da ƙasa, sojoji da malamai da mu talakawa, roƙon Allah mu talakawa, muna ta bakin ƙoƙari ƙasar mu ta zauna lafiya. Abin da muke fata kenan, ƙasar mu ta zauna lafiya saboda sabon arziki ya zo mu. Yawwa.
Matan jami'an tsaron ƙasar ta Nijar dai sun shirya gagarumin zaman taro na yin addu'o'i, sallah da kuma alkunutu domin fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a ƙasar Nijar, da kuma jinjina ma mai girma babban Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, game da namijin ƙoƙarin da yake yi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Ga dai ƙarin haske tare da ɗaya da cikin matan jami'an tsaron abin da suke cewa.
To, mahimmancin taron da muka yi yau, masha Allah, Qur'ani ne muka sabke saboda a zo a sa ma ƙasar mu addu'a, duba da cikin halin da ƙasar mu take ciki da sozawan mu da al'umma ƙasar mu baki ɗaya. Mun jima muna wanga aiki. Mun kai yanzu dai akalla a ce cikin 3 ans, shekara 3 muna wanga aiki. Tun lokacin da ƙasar mu ta shiga cikin wannan hali da aka kori Yahudawan nan, insha Allah mu kuma muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tashi mu kama ma al'ummar mu da shugabannin mu da addu'a da karatun Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani kowa ya san ashifa ne, maganin komi ne. Duka wanda ya riƙe Qur'ani, ya riƙe dokokin shi na addinin Musulunci, insha Allah ba zai faɗu ba. Saboda shine mu kuma muka kama Alƙur'ani, muka kama addu'a, Allah ya kama mu, ya kama mu shugabannin mu, ya kare mu, ya kare mu na ƙasar mu da al'umma ƙasar mu baki ɗaya. Gurin mu shine ƙasar mu ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya, sozawan mu duka inda suke Allah ya kare mu na su, ya kare mu na ƙasar mu da al'umma baki duka. Shine gurin mu insha Allah. Kowane musulmi baya da gurin da ya kai ya ga ya tashi lahiya, ya kwanta lahiya, ƙasar shi ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya, al'umma ƙasar shi sun tashi lahiya insha Allah. Kuma muna mika godiyar mu ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare mu na shi, ya kare shi da shi da dakaran shi da kuma Ƙungiyar su baki ɗaya, Allah ya kama musu, ya sa yadda suka fara lahiya, ya rabbil izzati jil jalali wal ikram, Allah ya sa su kare lahiya.
Sai mu leƙa a jihar ta Tawa, inda jami'an tsaro dai suka cafke waɗansu masu safarar miyagun ƙwayoyi gami da sata, inda kuma aka bayyana su a gaban manema labarai. Ga dai abokin aiki namu daga jihar ta Tawa, Abdurrahman Isaka, da ƙarin haske.
Daren Alhamis ne dai 6 zoke Juma'a 7 ga watan Agusta shekara 2026 waɗansu ɓarayi suka fashe wani wurin inda ake ajiyar kuɗi a nan cikin ma'aikatan magajin gari ta garin Tsarnawa da ke cikin gundumar Birnin Konni a misalin ƙarfe 3 na dare, tare da sace kuɗaɗe da dama. Akan haka ne jami'an tsaro na 'yan sanda na jihar Tacuwa da polis sun ka kirai taron manema labarai domin yi ma al'umma dalla-dalla yadda lamarin ya faru. Ƙarin bayani ta bakin kwamishina ta 'yan sanda Bibata Lawali Isuhu.
A yau muna nan za mu ba ku bayani bisa kan sakamakon bincike da muka yi bisa kan gungu na wasu barayi da suka fasa biran receveur ɗin Tsarnawa, suka kwashi kuɗi adadin kaman 1,270,000 da bahu na 'yan canji, wanda su ba mu tantance ba ko nawa ne. Kuma mutanen nan sun zo a nan jihar Tawa suna da niyya za su aikata irin aikin da suka yi a Tsarnawa. Sun tahi har sun gano inda ya kamata su yi aikin nan, shine farmasi kusan uku a nan cikin garin Tawa, wanda dukansu suna nan bisa hanya ta Agadas, da kuma meri ta Keta. To Allah cikin iyawar shi dai ya ba mu sa'a, muka samu rahotanni, muka yi bincike har Allah ya kai mu da muka sa hannu a kansu. Dukkansu dai 'yan asalin Nijar ne, sai gudansu da yake nan, shi a nan yake jihar Tawa, shi aka ba ma ajiyar jika 200, wanda shi ne yake tahiya ya lalleko musu a nan Tawa ina ne ya kamata a aikata aikin nan na aika-aika. To kuma akwai wani wanda shi muna nan muna ta cikin neman shi, in Allah ya yarda shi ma muna sa ran in Allah ya yarda zai shiga hannu. Muna jan hankalin al'umma kamar kullum su ba mu haɗin kai, su ba mu bayani duk abin da suka gani wanda ba su yarda da shi ba, kar su yarda su yi ƙasa a gwiwa ko kuma su riƙe shi a wajensu, su yi gaugawa su gaya ma hukuma, hukuma tana nan saboda su.
A ƙarshe dai mu ƙara shaida muku da cewa ma'aikatar 'yan sanda ta jihar Tawa tana kan godiyarta matuƙa ga malamai na shari'a da kuma wakilan jami'an tsaro, hukumomi na bariki da na gargajiya akan goyon bayan da suke badawa da cikakken kulawa a ko da yaushe domin kare lahiyar al'umma da dukiyoyin nasu a cikin wannan tsarin na sabuwar tahiya girka Nijar sabuwa da ake cema refondation.
A jihar ta Doso dai, musamman ma a yankin na Gaya, ƙungiyar nan ta Kwasnas sun gudanar da wani babban zaman taron su wanda yake da nasaba akan wayar da kai da al'umma akan sanin muhimmancin ƙasa da ma kishin ƙasa gaba ɗaya. Ga dai ƙarin haske tare da abokin aikin namu daga jihar ta Doso, Ali Hashim.
A jiya da safe ne a birnin Gaya aka yi babban biki na buɗe cibiyar ma'aikatar 'yan farar hula masu ƙoƙari da gwagwarmaya neman ceton ƙasashen yanki na Sahel, Kwasanas. Bikin ya samu halartar magabata ne na fannin bariki da kuma gargajiya da al'umma, wanda su ma suka amsa wato kira game da gayyata da aka yi musu. Yayin da yake nashi jawabi, mai martaba Sarkin Gaya Roman Musa Gani ya yaba sosai da jan ƙoƙari da su wakilai na Kwasana suke yi tun da aka kafa ita ƙungiyar ne a cikin gunduma ta Gaya. Daga nashi gefe, magatakarda na ita ƙungiya ta Kwasanas ya nuna dalla-dalla irin ƙoƙari da husa'a da kuma ayyukan neman ceton 'yanci na ita ƙungiyar da take yi a ƙasar mu ta Nijar da kuma yanki na Sahel a gabaki ɗaya. Sannan ne kuma ya ce za su ci gaba da irin wannan ƙoƙarin ne ganin cewar tare da al'umma an tada ko maɗa tattalin arziki a nan yanki na departament ta Gaya kuma da ma ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya. A lokacin da yake jawabin shi na buɗe wannan wato ita ma'aikatar, magatakarda na gundumar Gaya Munkaila Mamudu ya nuna jin daɗi ne mutuƙa da gayyatar da aka yi mishi domin jagoranci shi wannan bikin. Ya ce ba dare ba rana za su ci gaba da taimaka ma ita wannan ƙungiya kamar sauran ƙungiyoyi da suke fafutukar ganin Cewar an ƙwato 'yanci na ƙasar mu ta Nijar da yankin Sahel gabaki ɗaya a ko'ina. To saboda haka shi magatakarda na ofishin ma'aikatar gunduma ta Gaya ya ce su ci gaba da linka irin wannan ƙoƙari kamar yadda suka saba.
Duka-duka a nan muka ka ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban, Abdulwahab ne a ɓangaren kamera, Abdulrahman Amadu ne. Wadda ta haɗa muku rahotannin kuka kalla ita ake kira da ita Salamatu Isaka. Ne Fati Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai idan mai kowa mai komi ya yarda gobe inda za ku tarbi abokin aiki namu Abdurrahman Sidi da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asalamu, huta lahiya.